Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna fata ana biye da mu kuma ana jin daɗin wannan shiri. A lokaci guda muna ƙara yi muku ta'aziyya da juyayi da alhinin wannan rana ta shahadar imami na bakwai, Imam Musa Alkazim na Imam Sadiq alaihi salam. Za mu ɗora daga inda muka tsaya, kasance tare da mu. Gafata malam, ga mu gare ka ni da masu kallon.
To, Malam Abdullahi, da yake mun yi ishara da nuni ya zuwa ga salallaki da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam ko kuma hanyoyi da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam ya ɗauka a bisa la'akari da zamani da yanayin da ya samu kansa a ciki. Kamar yadda muka yi ishara cewa rayuwa a imma alaihi salam duka ɗauke take da darasi. Wata muhimmiyar nukta ko kuma wani abu muhimmi da ya kamata mu yi la'akari da shi, kamar yadda da shi na buɗe wannan magana ɗin, cewa kamar yadda shi Shahid Mutahhari qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa rayuwar imaman Ahlul Baiti alaihi salam cike take da darussa. Sukan nuna ma mutum wane zamani ne zai rayu, wato ya ya kamata ya rayu a lokaci da yanayin da ya samu kansa. Shahid Mutahhari ya yi ishara da wata nukta wadda take kuma hassasa ce muhimma, cewa idan ka kalli dukan rayuwar a'imma alaihi salam, tare da cewa yanayinsu da zamaninsu ya bambanta, amma akwai wani abu ƙwaya ɗaya da ya haɗa su. Kamar yadda yake faɗi a cikin littafin shi Siratul A'immatul Athhar, cewa a'imma ɗin gabaki ɗai ba su taɓa zama yaran azzalumai ba, balantana su taimaka ma azzalumi gurin yin zalunci ba. Ali ibn Yaqtin da Imam Musa Alkazim alaihi salam ya bashi wannan aiki akan asasin ƙa'idodi da sharuɗa ne. Bai bashi ba da sunan yanzu ya koma yaron azzalumi ba. Bai bashi wannan aiki yaron azzalumi da ma'anar ya taimaka ma azzalumi gurin yin zalunci. Lala, mun yi ishara da nuni akan cewa ka'ida ta asali ta'amuli da su haramun ne, illa akan asasin ƙa'idoji da suka tabbata a muhallin su. Musamman mutumin da ya koma ma Kitabul Makasib zai ga akwai lokacin da za su iya zama wajibi ta'amulin, zai iya zama mustahabi, zai iya zama makaruhi, zai iya zama halal. Saboda haka a duka rayuwa a imma din alaihi salam, ba wani imami daga cikin a'imma alaihi salam wanda ya zama yaron azzalumi. La la la, yanayi zai kama a yi ta'amuli da su, amma ba da sunan mutum ya zama yaron shi ba. Wannan bayani ina yin shi saboda abin da na faɗi ya zama ya bayyana a fili. Ya zama yaron shi ba, balantana mutum ya zama ya koma azzalumi ko kuma an yi amfani da shi gurin cutar al'umman musulmi, balantana har a yi amfani da shi gurin cutar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi ko kuma masoya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu laifi nan mu yi ishara ya zuwa ga wata waƙi'iyya da haƙiƙa, cewa idan muka koma muka ɗauki Imam Rida alaihi salam, za mu ga Imam Rida alaihi salam shi ba ya sa wani ne ya yi ta'amuli da khalifa ba. Shi da kanshi Imam Rida alaihi salam ya karɓa, amma akan asasin sharuɗa. Na farko, ba zai yi wani aiki da yake tabbatar da zaluncin wannan azzalumin ba. Na biyu, ba zai yi wani abu da ba zai yi yarda ta hanyar shi a zo a cuci musulunci ko a cuci al'umman musulmi, balantana a cuci iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma in sah ta'bir aliyawa da mabiyansu. Wannan shine ka'ida ta asasi, cewa dukan a'imma alaihi salam tare da dukan canzawan yanayinsu, kamar yadda shi kanshi Shahid Mutahhari qaddasallahu nafsahu zakiya ishara, ba su zama yaran azzalumai ba, kuma ba su tarbiyyantar da mutanensu akan su zama yaran azzalumai ba.
Ba ana cewa ba za a yi ta'amuli ba ne, lala, za a yi ta'amuli shi ma akan asasin ma'aunai na shari'ar musulunci.
Bi sharɗiha wa shuruɗiha.
wa Shuruɗiya. Ya zama cewa mutumin da yake na farko yana da kafa'a, yana da cancanta.
Haka ne. Haka.
Akwai cewa lalle aikin da ya tafi ya yi ba a bisa kaddara ya tafi ba, kamar yadda muka yi ishara. Ali ibn Yaqtin ba a bisa kaddara ya tafi ba.
Kuma ba shi kaɗai ne sahabi cikin sahabbai.
Lala, ba shi kaɗai ba ne, kuma malami ne daga cikin malamai, ba a bisa kaddara ya tafi ba, akan asasin sharuɗa da cancanta aka tura shi. Wannan na farko. Na biyu, yana da kafa'a da imanin da imam ya san cewa zai iya yi mishi wannan aiki ɗin. Na uku, Ba zai narke ba.
In ya je ba zai narke ba.
Kaga na uku, ya yi iya ƙoƙari ya zama duk taharrukat ɗin shi baki ɗai ba da kai yake yi ba.
Haka ne.
Yakan koma ma imam alaihi salam. Wannan yasa na ce za mu ƙara gano hasarar da muka yi, saboda idan ya zama cewa akwai imami a cikinmu, akwai abubuwa da yawa da za a iya warwarewa.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kaga shi duk da yake malami ne, amma ba da ijtihadin shi yake tafiya ba.
Haka ne.
Idan matsala ta auku, zai ce zai tura wasiƙa ya ce ma imam, ya kake ganin wannan matsala ɗin? Sai imam ya bashi amsa, sannan ya zama cewa ya ɗabbaka abin da ya ɗabbaka daidai da wannan amsar da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam ya bashi. Saboda haka tafiyar shi Ali ibn Yaqtin, ga duk mutumin da ya bibiyi tarihi, da kuma ta yi kama in sahhat ta'abiri da tafiya ta Imam Rida alaihi salam, cewa tafiya ce da ba tabbatar da zalumi akan zaluncin shi,
ba kuma taimaka masa,
ba taimaka mishi a gurin cutar musulmi da masoya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba na tsammanin kuma akwai wani mai hankali a cikin duniyar nan da zai yi inkarin wannan abin, ya ce ko da bai yi imani da addini ba, da zai ce mutum zai iya samar kan shi ya yi mu'amala da azzalumi, mu'amalar da shi ba zai ƙarfafa zaluncin azzalumi ba, ba zai koma azzalumi ba, bal ma maimakon haka al'umman musulmi za su amfana da shi, musulunci zai amfana da shi. Kamar yadda Shahid Mutahhari yake cewa ba wani mai hankalin da zai ce wannan sunan shi laifi.
Gaskiya ne. Ko shi Ali bin Yaqtin da shiryatarwar imami yake.
Shiryatarwar imami yake yi. Saboda haka duk wani abu da yake yi yakan turo ya ce abu kaza in ya auku me ya hukuncin shi, imam ya gaya mishi, kamar yadda mun ishara yakan turo da mutane.
Abin da yake sai da
Balma ya sha zuwa ya gaya mai Imam Musa Alkazim alaihi salam cewa wannan aiki din ba za a bari in sauka ba.
Haka ne, yana neman ya
Saboda yanayin firejar da yake ciki ba ƙaramin aiki ba ne.
Subhanallah. Ba wai ta tsoro ba, ta ganin ga shiga azzalimi.
Mas'uliyar da take a kan shi ba karama ba ce.
Haka ne.
Imam Musa Alkazim alaihi salam yake ce mishi la, Ka yi haƙuri ka ci gaba da zaunawa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya yi wani aiki da kai.
Ya lallashe shi ko. Haka ne.
So wannan a dunkule duka tafiya a imma alaihi salam, yan uwa su lura da wannan. Ba maganar mutum ya zama yaron azzalumi da ma'anar tabbatar da zaluncin shi, balantana shi har ya koma azzalumi, balantana a yi amfani da shi gurin fada da musulmai, balantana a zo ga mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kuma bilhassali ma tura su ake, ba su suke nema ba.
La la la, ai na faɗi tsarawa aka yi.
Ba su suka nema su je su
Program ne tsarawa aka yi akan asasin yanayi da zamani. Saboda haka akwai buƙatar a kalli zamanin da yanayin. Sannan akwai buƙatar wane ne yake jagorantar irin wannan aiki ɗin, wane ne kuma za a sa yana da kafa'a da cancantar yin haka ko baya da kafa'a da cancanta. Duka akwai buƙatar a yi lissafin waɗannan abubuwa ɗin.
Haka ne.
Wannan a dunkule.
Haka ne.
Da ya zama muna maganar shahada ɗin shi Imam Musa Alkazim alaihi salam ne. Bayan shi Haruna Rashid ɗin ya tafi aikin hajji, sai ya tarar da Imam Musa Alkazim alaihi salam a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibada.
A Madina kenan.
A Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Haruna Rashid ya sa aka Kama ya ba da umarnin cewa a kama shi Imam Musa Alkazim alaihi salam ɗin. Aka kama Imam Musa Alkazim alaihi salam, aka ɗaure shi. Daga nan kuma aka ɗauke shi zuwa Basara. Daga Basara aka ɗauke shi zuwa Baghdad. Haka aka rinka yi lokaci bayan lokaci, akan canza mishi daga wannan gidan yari ɗin zuwa wannan gidan yari ɗin. Haka dai a ƙarshe har ya zama cewa ta hanyar shi khalifa ɗin mai gudanarwa ya shahadantar da Imam Musa Alkazim alaihi salam. Wannan a dunkule abinda ya shafi ɗan abinda za mu iya faɗi dangane da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam da kuma shahadarsa. Wala Allah wata munasaba ta samu, wala Allah za mu iya ƙarin bayani da tauzihi da taudihi idan akwai buƙatar yin haka.
Haka ne. Ta Allah, muna godiya. Assalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. To, masu kallon mu, iya abin da malam zai iya kawo mana kenan sabida ƙurewar lokaci a wannan lokaci da aka ɗan ware mana don wannan munasaba ta shahadar Imam Musa Alkazim. A lokaci guda muna taya ku ta'aziyya da juyayi da alhini na shahadar wannan jikan Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fata an fa'idanta kuma an gamsu kuma an buɗe ƙofa ne da mutane za su je su bincika su ga me ya faru haƙiƙanin, ya rayuwarsa ta kasance, ya kuma shahadar tasa ta kasance a wannan lokaci ɗin, don mu san darussan da za mu ɗauka kuma mu ga ya za mu ɗabbaka rayuwarmu bisa rayuwarsa alaihi salam. To, anan za mu je hutu, daga nan sai mu buɗe mu karanta saƙonnin da suka zo mana, sai kuma a buɗe layi. Kasance tare da mu insha Allah, kasance tare da muna fata ba za a fara kira ba sai an ga an buɗe layi an sa domin kira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode.